Guda biyu da za mu yi, Allah da kamar yadda ya guda huɗu a jihar Kano, yanzu mun samu za mu yi. Tuni an ba da kwangila. In Allah ya na dawo sati mai zuwa, za mu ga yadda za mu sa harshashi ne taimaka wa mata, taimaka wa yara, duka pensioners su ma za mu dawo wannan sati, su ma za mu fara biyan wannan pension gratuity da muka yi. Akwai abubuwa da dama, lokaci ba zai bari ba. A ƙarshe muna ƙara kira gare ku, kamar yadda mai girma ya organize wannan meeting duk na baya za mu yi. Shi yasa bai taɓa karaya ba, shi yasa ya nuna mana mu ma ba za mu karaya ba, shi yasa ku ma ba za ku karaya ba. In kun koma gida, ku ƙarfafa wa magoya baya ku gwiwa, a ƙarfafa wa al'ummar jihar Kano gwiwa. Wannan shine abin da muke so. Sannan in Allah ya da, kamar yadda aka yi bayani, za mu ci gaba a ƙarƙashinsa na yin abubuwan da suka kamata. In Allah ya da, Allah zai wuce mana gaba. Amma na abu na ƙarshe shine dole mu gode mishi, dole mu ƙara gode mishi, kuma dole mu gaya masa mu muna alfahari. Idan duniya ta ce ba za ta ba mu wani abu ba saboda muna yi masa biyayya, Allah ka taki.